نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 3 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 8 miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar babban malamin nan Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na nawa? No, 29. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa ولما قرر الوحدانية قرر النبوة كذلك، فقال: وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفسير الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Bayan ya gama tabbatar da Allah ya subhanahu wataala ya tabbatar da abin da ya shafi wahdaniyarsa, ya kuma yi batun tabbatar da nubuwa, shine annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a haɗe suke, ba sa rabuwa, yarda da Allah sai kuma yarda da annabci. Dan mutum ya yarda da Allah subhanahu wataala, bai yarda da annabci ba, bai yarda da annabawan Allah ba, wannan imanin nasa ba zai amfane shi ba. Hakanan dukkan wanda zai ce ya yarda da uluhiyar Ubangiji da rububiyarsa amma bai yarda da nubuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wannan ba musulmi bane. Dole sai ya yarda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi gaskiya ne, Allah subhanahu wataala ya aiko shi da saƙo na ƙarshe, shine Alƙur'ani. To saboda haka sai shi yasa kaga Alƙur'ani yana tabbatar da waɗannan shika-shikai guda biyu. In aka yi maganar abin da yake tabbatar da uluhiyar Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa shine Allah abin bauta, sai kuma a yi batun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne. To shine Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan ayoyi waɗanda karatunmu na ƙarshe mun yi fashin baƙi a kansu, har zuwa kan aya ta ƙarshe, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Allah ce a'a, sun dai ƙaryata abinda suka kasa kewayewa da saninsa, wato suka kasa samun cikakken saninsa. Walamma ya'tihim ta'wilu, kuma har yanzu fassararsa bata zo musu ba. Kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka gabace su suka ƙaryata. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, don haka ka duba ka ga yadda ƙarshen azzalimai ya kasance. Mun yi magana akan me ake nufi da walamma ya'tihim ta'wiluhu, me ake nufi da tawili anan. Mun yi dogon bayani a karatunmu na ƙarshe da muka ce kalmar ta'wil tana zuwa da ma'anar fassara, wato fassarar ma'anar abin da kake ji ko ake karanta maka, ka fahimce shi, ka fahimci abin da ya ƙunsa. Tana zuwa kuma da ma'anar faruwar abu, wato haƙiƙanin al'amarin abu, wato ko dai ta zo ba ma'anar tafsir, wanda wannan yana da ta'alluki da abin da ya shafi umarni da hani. Abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa Alƙur'ani Ko dai ka samu ya ƙunshi umarni ne da hani, ko kuma ya ƙunshi wasu labarurruka da Allah ya bayar, labarurrukan abin da suka wuce ko kuma abin da za su zo nan gaba. To abin da ya shafi umarni da hani, abin da ake buƙata shine ka san ma'anar abin da ake umartar ka da shi domin ka aikata, ka san ma'anar abin da ake hana ka domin ka bari. To idan aka ambaci ta'wili a nan, ana nufin sanin ma'anar wannan umarnin da hanin. Kaga wannan ta'wil yana nufin tafsir wa tawdih wal kashf wal bayan. Idan kuma labari ne na wani abin da zai wakana nan gaba, to tawilinsa shine faruwar abin. Bayan an baka labarinsa kuma ka ga abin ya wakana, gashi nan ya faru, to wannan shi ma ana kiran shi ta'wil. Shine wuqu'ul mukhbari bihi, abin da aka ba da labarin sai ya faru. Yayin da ya faru, to zaka gane hakikanin abin da ake baka labari. To wannan shi ma ana kiransa ta'wil. To kaga a nan da Allah yake cewa walamma ya'tihim ta'wilu, har yanzu tawilin su bai zo masu ba. Shine abin da ake gaya musu na cewa idan sun ki imani da Allah da manzansa, to su jira abin da zai biyo baya na uƙubar Allah, uquba ta Ubangiji wacce za ta same su a duniya ko kuma bayan mutuwarsu, ko kuma yayin da Allah subhanahu wataala ya tsayar da alkiyama. To kaga wannan abu ne wanda bai wakana ba sanda ake saukar musu da ayar, ba su gan shi ba. Shine Allah ce walamma ya'tihim ta'wiluhu, har yanzu tawilin sa bai zo musu ba. Kamar yadda Allah yake cewa walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya zo musu da littafi, mun zo musu da littafi wanda fassalnahu ala ilmin, mun yi musu bayanin sa daki daki bisa ilimi. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na umarni da hani. Allah ce ya musu bayanin sa daki daki, ya faɗa musu abin da ake buƙatar su da shi da kuma abin da ake umartar su su bari. Allah ce wannan shiriya ne da rahama ga waɗanda suke yin imani. Sai kuma ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, shin akwai abin da suke jira ba tawilinsa ba? To kaga tunda aka yi magana jira ko aka yi magana sauraro, ba abin da suke sauraro sai tawilinsa. To kaga a nan ba ana nufin wancan bayanin da Allah ya ce fassalnahu ala ilmin ba. Shi wancan Allah ya yi bayanin sa daki daki, shine abin da ya shafi al'amru wan nahyi, abin da ya shafi ash-shar'u, Allah ya yi bayanin sa daki daki. Shi kuma wannan da ya shafi alkiyama wanda suke karyatawa, wannan sauraron zuwansa suke, amma yanzu bai zo ba. Hal yanzuruna illa ta'wiluhu yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Kaga wannan yana nuna cewa ana musu magana ne akan alkiyama. Ranar da za su ga alkiyama, to nan waɗanda suka yi watsi da abin da ake gaya musu na gargaɗi za su riƙa kururuwa suna ihu suna cewa shin muna da waɗanda za su cece mu, ko kuma a'a za a mayar da mu duniya mu sake yin wani aikin da ba shi muka kasance muna yi ba. Allah ya ce qad khasiru anfusahum, haƙiƙa sun yi asarar kawunansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da kuma suke ƙirƙira na ƙarya ya ɓace musu. To kaga a nan walamma ya'tihim ta'wilu da kuma hal yanzuruna illa ta'wila, kaga ba ana nufin bayanin shari'a ba. Bayanin shari'a wannan Allah ya riga ya musu bayanin sa, ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilm. Amma abin da ya shafi alkiyama da suke karyatawa, wannan bayanin ta bai zo ba. Saboda haka in aka ce ta'wili ba kowane lokaci ake nufin fassara abu ba ko bayanin sa, ana nufin faruwar abin da ganin sa ƙwaro-ƙwaro. Wannan maganar ta'wil da abin da yake nufi, insha Allah muka zo tafsirin ayar da cikin suratul Baqara, wanda ina jin akan ta za mu tashi, a afwan Ali Imran, Baqara ce an daɗe ana faɗar ta.
Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Har zuwa ƙarshen aya. To yanzu muka zo bayanin wannan, ina ga sai kun gaji ma da bayani akan tawili. Saboda haka za mu yi dogon bayani akan abin da ake nufi da ta'wili. Aka ce tawili, me ake nufi? To nan Allah ce fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin, sai ka duba ka ga yaya ƙarshen al'amari yake masu ƙaryatawa yake. Sannan mala ya ce wa haula'i mathalul makhluqa bil khaliqi, waɗannan kafirai mushrikai sun kwatanta mahalicci bil khaliqi, sun kwatanta mahaluki da mahalicci. Wato sun ɗauki sifofi waɗanda suke na Allah ne sun danganta su zuwa ga waɗanda suke halittun Allah ne. Wa hadha min takdhibihim iyyahu, to wannan yana daga cikin ƙaryatawar da suka yi wa Allah. Ba wai sun ƙaryata samuwar Allah ba ne, ba sun ƙaryata akwai Allah ba, ba kuma sun daidaita abin da suke bautawa na gumaka da Allah subhanahu wata'ala a cikin ayyukansa ba ne. Mushrikai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu yayi musu gargaɗi da wa'azi, dukkaninsu babu wanda yake cewa Allah subhanahu, babu wanda yake cewa gunkinsa shi yayi halitta. Ba sa jingina yin halitta ko azartawa ko ciyarwa ko shayarwa ko ba da lafiya da rashin lafiya, ba sa danganta shi ga wani mahaluki, suna dangantawa Allah ne. Shine nan ya ce walam yakun al-mushrikuna yusawwuna baina alihatihim wa baina Allah fi kulli shay. Mushrikai ba su kasance suna daidaita Allah wato da ababen bautarsu ba a cikin komai. Ba su ce abin da suke bautawa ba daidai yake da Allah ta kowace fuska, ba su faɗi haka ba. Ayoyin da muka karanta a baya duk sun yi wannan bayani, inda ba a manta ba. A cikin suratu Yunus, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Faqul afala tattaqun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce da su man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azarta ku daga sama da ƙasa? Wato arzikin da kuke samu na ruwan sama da abin da yake fito muku na shuke-shuke da tsirrai da kuke samun abinci daga ƙasa, wane ne yake baku? Amman yamliku sam'a wal absara, wane ne yake mallakar ji da gani? Waye baku ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, waye yake fitar da mai rai daga matacce kuma ya fitar da matacce daga mai rai? Wa man yudabbiru al amra, waye yake tsara al'amura, hudowar rana da faduwarta, tsayuwar wata da tafiyarsa, taurari da haskensu, da bishiyoyi da kuke gani, da ƙoramu da tekuna, da duwar watsu da tsirrai da dukkan wani abin da yake bayan ƙasa, waye yake tafiyar da tsarinsa? To ba su taɓa bugar ƙirji suka faɗi wani gunki daga cikin gumakansu ba. Allah ya ce fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce Allah ne. Ashe kaga kamar yadda Allah ya ba da shaida a kansu, sun yarda da tauhidin rububiyya, sun yarda da cewa ayyukan Allah nasa ne shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a cikin wani aiki nasa, sun yarda da wannan. Allah subhanahu wata'ala a guri daban-daban ya ba da wannan shaida. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da shaida cewa dukkan wani abu na nasu wanda suke ciki na ni'ima sun yarda daga Allah ne. Man biyadihi malakutu kulli shay, malakutu kulli shay, khaza'inullah, Khaza'inul ard, duka taskokin da suke bayan ƙasa mallakar wane ne? Za su ce Allah ne. Sun yarda cewa duk nasa ne. Saboda haka ba su taɓa daidaita Allah da ababen bautarsu ba cikin waɗannan abubuwa. Amma dai sun ɗauke su suna bauta musu, suna ba su wani girma da wata soyayya ta musamman. Wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, suna cewa waɗannan su za su cece mu a gurin Allah. Suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Wannan shine abin da ya mayar da su mushrikai, wato jayayya da tauhidul uluhiyya, tauhidin tsantsanta bauta ga Allah shi kadai. To shine a nan malam yake cewa bal kanu yu'minuna bi anna Allah huwa al-khaliqul maliku lahum. Sun kasance suna imani da cewa Allah subhanahu wata'ala shine al-khaliqu, shine mahalicci, shine al-maliku lahum, shine kuma mamallakin su. Wa hum makhluquna mamlukuna lahu, su duka halittarsa ne kuma mulkinsa ne, kayansa ne. Abu Jahal da Abu Lahab da Al-Mughira ibn Al-Walid ibn al-Mughira da Ubay ibn Khalaf da dukkan wani kafiri duk girmansa bai taɓa ja akan wannan ba. A taɓa samun inda suka ja akan wannan ba. Sun yarda cewa duk daga Allah ne. Lokacin da aka fita yaƙin Badar, kamar yadda yake cikin sira ta Ibn Hisham, Abu Jahal har addu'a ya riƙa yi, yana cewa ya Allah Ubangiji, ga addini sa tsoho da muke kai, ga kuma sabon addini. Ya Allah, addinin da yake na gaskiya ka ba shi nasara. Haka Abu Jahal ya riƙa addu'a, yana cewa ga ƙungiyoyi guda biyu, ga ƙungiyoyi guda biyu, ga rundunoni guda biyu, waɗanda suka fi zama a bisa gaskiya, suka fi miƙewa, Allah ka ba su nasara. Haka Abu Jahal ya riƙa addu'a. Kaga ya yarda cewa akwai Allah, kuma ya yarda cewa aka ana samun nasara daga Allah. Ashe artabun da suka yi ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine akan su bar bauta ma waɗannan abubuwa, su bauta Allah shi kaɗai. A nan ne aka yi ta tataɓurza da su, aka yi ta artabu da su. Amma batun tauhidin rububiyya wannan ba a ja da su ba, ba a ja da su akan wannan ba. To shine anan malai yake tabbatarwa da cewa abinda suka yi aka ce sun ƙaryata Allah da manzansa shine bauta ma wani ba Allah ba, amma ba ƙaryata samuwar Allah ba, ba su ƙaryata samuwar Allah ba. Walakin kanu yusawwuna bainahu wa bainaha fil mahabbati. Abinda suka kasance suna yi shine suna daidaita waɗannan ababen bautawa, suna daidaita su da Allah wajen soyayya, suna musu da'a ko da za su saba wa Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon wasu kishiyoyi ba Allah ba, suna son su kamar son Allah. Wato suna daidaita soyayyar su da soyayyar, suna daidaita soyayyar Allah da soyayyar waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ya ce godiya da yabo da kirari su tabbata ga Allah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ya hali wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, ya halicci dufai, ya halicci haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan waɗanda suka kafirta suna daidaita wasu da ubangijinsu. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Suka yi rantsuwa da Allah, wallahi tabbas mun kasance cikin bata mabayyani Yayin da muke daidaita ku da ubangijin halittu. A me suka daidaita su da Allah? A halitta? A'a. A azartawa? A'a. A ba da lafiya? A'a. A ba da ‘'ya'ya? A'a. Duk ba a nan ne suka daidaita su da Allah ba. Sun daidaita su da Allah wajen ɗaukan wani abu na bauta su yi musu, su so su kamar yadda suke son Allah, su yi musu sujjada, su bauta musu, su ce su za su cice su a gurin Allah. Shine mala ya ce bal walakin kanu yusawwuna bainahu wa bainaha fil mahabbati wat ta'zimi wad du'a'i. Suna daidaita su da Allah wajen soyayya da girmamawa, wad du'a da roƙo. Suna zuwa suna roƙon su ba Allah ba. Wan nadhri laha, da yi musu bakanci, su je su yayyanka abin yanka ga gumakansu da niyyar cewa su samu kusanci da su, su biya musu bukatarsu, su ba su sa'a. Wannan shine aikin da suka riƙa yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su a kansa, ya ainihin raba gari da su, ya kai ruwa rana da su. Amma yau abin takaici, saboda gurɓacewar aƙidar wannan al'umma da komawa baya da lalacewa, wai har a samu wasu malamai daga Azhar wai su yi fatawa akan cewa zuwa a yi ɗawafi a kaburbura da kai musu yanke-yanke da bakance a wajen kaburbura babu laifi, ba haramun ba ne. Kwanan nan wannan fatawar, duk da cewa tsofaffin malaman Azhar ba su ba da irin wannan fatawar ba. Duk fatawarsu ta ginu akan haramta wani ya je ya nemi wani abu a gurin wanda yake mamaci a cikin kabarinsa da sunan waliyyi ne ko wani salihi. Manyan malaman Azhar abin da suka yi fatawa da shi kenan. Hakanan manyan malaman da suke koyar a cikin Azhar ɗin da dama a baya duk sun yi wannan fatawa, irin su Ahmad, su abin nan Shaltut Ahmad ko Shaltut, irin su Hassan Ma'mun, Sheikh Hassan Ma'mun, wanda yana daga cikin wanda ya riƙe Sheikhul Azhar, irin su Muhammad Hussein Khadir, wanda shi ma Sheikhul Azhar ne, kai har su Muhammad Abdu shi ma yayi wannan maganganu, irin su Muhammad Rashid Rida, duk da shi ba Azhari bane, irin su Sayyid Sabiq, Sayyid Sabiq Azhari ne, irin su Muhammad Ghazali shi ma Azhari ne. Duk sun yi irin wannan maganganu na cewa waɗannan abubuwa da ake a kaburbura haramun ne. In ka koma fatawa na Mahmud Shaltut za ka ga fatoyinsa akan wannan. To amma saboda yadda yanzu addinin ake yi masa dira daga ciki da waje, aka samu wasu waɗanda a karance ba su je ko ina ba, a karatun ba kamar na farko ba, amma aka tila musu ƙasa suka fito suna irin wannan fatawa. Saka kamar yadda yanzu malai yake gaya mana cewa mushrikan farko ba a kira wasu mushrikai ba saboda ba su yadda da samuwar Allah ba, ko ba su yadda da Allah mahalicci ba. A'a, an kira wasu mushrikai saboda suna roƙon wani ba Allah ba. An kira wasu mushrikai saboda suna zuwa su durƙusa a gaban wani su roƙe shi abin da Allah kaɗai ake roƙo, su roƙe su ya ba su lafiya ko ya kare musu wata musiba ko ya jawo musu wani alkhairi. Aka kirawo su mushrikai saboda wannan. Don haka duk wanda zai yi irin wannan to ya koma hanyar waɗancan na farko. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa da mushrikan farko imani da Allah. Wa ma yu'minu aktharuhum billah illa hum bihi mushrikun, illa hum yushrikun. Ba wato la yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun.
Da yawancinsu ba sa imani da Allah face suna shirka. Sun yi imani da Allah akan samuwarsa da kasancewarsa mahaliccin sama da ƙasa, mai saukar musu da ruwan sama, mai ba su tsirrai da abinci, amma kuma suna shirka da shi ta hanyar bauta ma wani ba Allah ba. To shine malam ya ce wa nahu zalika mimma yukhassu bihi ar-rabb, da abubuwa ire-iren wannan wanda Allah subhanahu wataala kadai ake keɓance su da wannan. Faman adala billahi ghayrahu fi shay'in min khasa'isihi subhanahu wata'ala fa huwa mushrikun. Duk wanda zai daidaita Allah da waninsa a cikin wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake banta da shi, ya daidaita wannan abu da Allah a cikin wannan abu da Allah ne yake banta da shi, mala ya ce fa huwa mushrik, to wannan ya zama mai shirka. Bi khilafi man la ya'dilu bihi, sabanin wanda shi baya daidaita Allah da kowa a cikin sifofinsa ko sunayensa ko ayyukansa. Walakin yuznibu, sai dai kuma yana zunubai, yana aikata zunubi, yana ƙarya ko yana sata ko yana cin amana ko yana zina, yana aikata wani abu na zunubi. Ma i'tirafihi bi anna Allah rabbuhu wahdahu, tare da yaddarsa cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne, wato shine ubangijinsa, wato shine mahaliccinsa mai kula da lamuransa. Wa khudu'ihi lahu, da kaskantar da kansa gare shi, wato tare da kaskantar da kansa gare shi, khawfan min uqubati dhanbi, saboda yana jin tsoron uqubar zunubi da yake yi. Fa hadha yufarraqu bainahu wa bain man la ya'tarifu bi tahrimi dhalika. To kaga wannan tsakaninsa da wancan akwai bambanci, tsakaninsa da wanda bai yarda da haramcin waɗannan abubuwa ba. A nan abin da malam yake cewa, wanda ya yarda da Allah subhanahu wata'ala bai daidaita wani da Allah ba, amma kuma yana laifi, tare da yarda da cewa abin da yake laifi ne, ya yarda cewa abin nan da yake yi laifi ne, kuma yana jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama shi da wannan laifi. Kaga wannan ba zai zama daidai da wanda yake shirka da Allah ba. Wannan yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya kama shi da laifinsa. Saɓanin wanda ya mutu yana shirka, wannan ba zai samu afuwar Ubangiji ba ko gafararsa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ba zai taɓa gafarta a yi shirka da shi ba, ana ma yana gafarta abin da bai kai wannan ba, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Amma wanda yake aikata zunubai sannan bai yarda haramun yake aikatawa ba, yana aikata zunubai tare da halatta su, wannan ya fita daga musulunci, wannan sunan shi kafiri. Wanda zai riƙa zina yana ganin halal yake yi, ko ya riƙa shan giya yana ga halal yake yi, ko ya saci kayan wani yana ga halal ya ci, to wannan shi ba a lissafa shi ma cikin musulmi, domin ya ƙaryata abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa, manzo ya zo da shi a sunnarsa. Ya ƙaryata wani abin da dukkan wani musulmi ya san cewa haramun ne. Haka dukkan wani wanda ya halatta abin da yake sananne ne bid-darurati a musulunci, kowane musulmi da wanda ya yi ilimi da wanda bai yi ilimi ba suna fahimtar cewa abin nan haramun ne, shi kuma ya ce halal ne, to wanda ya kafirta. Akwai abin da ake saɓani a kansa, ko abin da iliminsa yake da zurfi ba za ka sani ba sai an sanar da kai, wannan ba a kafirta mutum dan ya ɗauke shi a matsayin halal. Amma abin da yake ma'lumun fiddini bid darura, dukkan wani wanda zai zama musulmi to sai ya san cewa kisan kai haramun ne, kisan kai ba tare da wani haƙƙi ba haramun ne, sai ya san cewa shan giya haramun ne, sai ya san cewa zina haramun ce. Waɗannan dukkansu wasu abubuwa ne Da an riga an sani bid darurati, ba ya buƙatar sai ka je makaranta zaka san haramcin waɗannan. To idan wani ya ɗauka yin su halal ne, ba laifi ba ne, ba zunubi ba ne, to wannan ya ƙaryata abin da yake sananne a gurin dukkanin musulmi, ya bar musulunci. Wannan tafiyarsa ɗaya da mushriki a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, ya kama su da uquba wacce take mai ɗorewa ba mai yankewa ba. To sannan malam ya ci gaba da cewa:
فصل. وهو سبحانه وتعالى كما يفرق بين الأمور المختلفة فإنه يجمع ويسوي بين المأمور المتماثلة، فيحكم في الشيء خلقا وأمرا بحكم مثله، لا يفرق بين متماثلين ولا يسوي بين شيئين غير متماثلين، بل إن كان مختلفين متضادين لم يسوي بينهما. ولفظ الاختلاف في القرآن يراد به التضاد والتعارض، ولا يراد به مجرد عدم التماثل، كما هو اصطلاح كثير من النظار. ومنه قوله: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقوله: إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك. وقوله: ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
Na'am. Malam ya ce: faslun. Wa huwa subhanahu wa ta'ala kama yufarriqu bayna al-umuri al-mukhtalifati fa innahu yajma'u wa yusawwi bayna al-umuri al-mutamathilati. Yace shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamar yadda yake rarrabewa tsakanin al'amuran da suke masu sassaɓawa da juna, fa innahu yajma'u, to haka nan kuma shi Allah ta'ala yana haɗa, wa yusawwi, ya daidaita, bainal umuril mutamathilati, tsakanin al'amura masu kama da juna. Fa yahkumu fi shay'i khalqan wa amran bi hukmi mithlihi. Haka Ubangiji yake hukuncinsa game da abu ta fuskar halitta ko ta fuskar umarni da hukuncin da yayi wa irinsa. La yufarriqu baina mutamathilaini, Allah baya rarrabe tsakanin abubuwa biyu masu kama da juna, wato baya rarrabewa tsakaninsu da hukunci. Wala yusawwi baina shay'aini ghairi mutamathilaini, ba kuma ya daidaita abubuwa biyu waɗanda ba masu kama da juna ba wajen hukunci. Bal in kana mukhtalifaini mutadaddaini lam yusawwi bainahuma. Duk sanda suka zamo masu saba wa juna ne, masu kanta juna ne, to Allah baya daidaita su a hukunci. Wannan shine adalcin Ubangiji, shine kamalar adalcinsa. Kamalar adalcinsa ta ya rarrabe tsakanin abubuwa biyu waɗanda ba masu kama da juna ba, kamar yadda karatu ya gabata a baya. Allah bai daidaita tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimi. Allah bai daidaita su ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala bai daidaita duhu da haske ba, bai daidaita wato zalunci da adalci ba. Dukkan wani abu da kishiyarsa Ubangiji baya daidaita su. Wannan karatun ya gabata a baya. To wannan fasalin kuma zai yi magana akan cewa to haka nan kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yufarriqu bayna al-umuri al-mukhtalifa fala yajma'u wa yusawwi bayna al-umuri al-mutamathila, fa innahu yajma'u wa yusawwi bayna al-umuri al-mutamathila. To haka nan abubuwan da suke iri ɗaya ne, to hukuncin Ubangiji ɗaya yake musu, hukunci ɗaya yake musu, baya rarrabe tsakaninsu. Wannan shine kamalar adalcin Ubangiji. To shine malam sai yake ce mana lafazin al-ikhtilaf a Qur'ani, Allah subhanahu wataala yayi amfani da shi duk inda kaga kalmar al-ikhtilaf ta zo, ko wani abu da yake mushtaq ne daga wannan kalmar, an ciro shi daga wannan kalmar ta al-ikhtilaf, to.
To tana nuna cewa abubuwa ne masu kishiyantar juna, ba wai kawai ana nufin abubuwa ne waɗanda ba su yi kama da juna ta wani guri ba, a'a, suna kishiyantar juna, inda wannan babu wannan. Kamar rayuwa da mutuwa, rayuwa da mutuwa suna kishiyantar juna, ba za su zama mutum gashi mai rai ba kuma mutacce, ko mai matacce kuma mai rai. Kamar duhu da haske, inda haske babu duhu, in babu duhu, inda duhu babu haske. To wannan shine ikhtilaf da yake ma'anar ikhtilaf da take zuwa Alqur'ani, tana zuwa da ma'anar cewa abubuwa ne biyu masu kishiyantar juna, abubuwa ne biyu masu cin karo da juna, masu sassaɓa wa juna, wanda ba za su taɓa haɗuwa ba. Ce to wannan shine abin da Alqur'ani ya zo da shi na ma'anar ikhtilaf, yuradu bihi at-tadad wa at-ta'arud, yana nufin kishiyantar juna, yana nufin kuma suna saba wa juna, suna cin karo da juna. Wala yuradu bihi mujarrada adam at-tamathul, ba wai kawai ana nufin cewa ba su haɗu ta ko ina ba. Tana iya wa ka samu abubuwa guda biyu masu kama da juna a wani ɓangare kuma su sha bamban a wani ɓangare. To ba wannan ake nufi ba, ana nufin masu hannun riga. Kama huwa istilahu kathirin min an-nuzzar, a wajen da yawa daga cikin masu bincike a ilmul kalam, su ne an-nuzzar al-mutakallimun, su al-ikhtilaf yana nufin adamu tamathul. To shi kuma Ibn Taymiyyah yake cewa al-ikhtilaf abin da yake nufi a yaren Alqur'ani yana nufin at-tadaddu wat ta'arud, yana nufin kishiyantar abubuwa bi masu kishiyantar juna. To bisa yadda Ibn Taymiyyah ya saba, dukkan wata da'awa da zai yi sai ya kawo mata dalili. To shine ya kawo wasu daga cikin ayoyin Alqur'ani waɗanda kalmar ikhtilaf ta zo kuma tana nufin kishiyantar juna. Yace wa lafzu al-ikhtilaf fi al-Qur'ani yuradu bihi at-tadad wa at-ta'arud, la yuradu bihi mujarrad adam at-tamathul kama huwa istilahu kathir min an-nuzzar. Wa minhu qawluhu afala yatadabbaruna al-Qur'an ولو كان من عند غير الله لوجدوه فيه اختلافا كثيرا. Allah ya ce da kafirai afala yatadabbaruna alquran, shin ba sa tintintini game da Alqur'ani, ba sa karanta Alqur'ani ko sauraron Alqur'ani suna tunani a kansa, suna la'akari da ma'anoninsa? Walau kana min indi ghairi Allah, da a ce Qur'ani ya kasance daga wani ba Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a cikinsa, wato da sun riƙa samun tufka da warwara a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani babu tufka da warwara a cikinsa. Idan har ka fahimci Alƙur'ani to za ka samu cewa kitaban ne mutashabihan, yana kama da juna, ma'ana yusaddiqu ba'dahu ba'dan, sashinsa yana gaskata sashi. Alƙur'ani baya warware junansa. Duk abin da ka gani a nan, in ka ga wani abu a can kake ganin kamar ya ci karo, to tuhumi ƙwaƙwalwarka kawai, kada ka tuhumi Alƙur'ani. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai ka je ka tambayi masana, ka ce ga aya kaza ga aya kaza, yaya za a fahimce su? Kada ka ce ga aya kaza ta ci karo da aya kaza, a'a, kai ne ka ci karo. Amma ayar da ayar kowace akwai mazauninta, akwai makwafinta. Saboda in ka tambayi masana za su gaya maka mahallin kowace aya. Saboda haka Alƙur'ani ƙur'anin mutashabihan ne. Fussilat ayatu thumma uhkimat, an yi bayanin ayoyin Alƙur'ani daki daki, sannan kuma an kyautata shi. Saboda haka babu wani tasgaro a cikinsa, walam yaj'al lahu iwaja, babu wata karkata a cikin Alƙur'ani. Saboda haka in ka ga wato abu yana warware kansa, to akwai rashin gaskiya a cikinsa. Shi yasa Allah ya ce walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Da Alƙur'ani ba daga Allah yake ba, da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai kirkire shi, ko a'a kamar yadda suke cewa wani ne ya koya masa, to da sun riƙa ganin saɓani mai yawa a cikinsa. Da za su ga wata magana a wani gurin kuma an samu wani abu da ya warware ta. Saboda ɗan adam, ɗan abin da Allah ya bashi na ilimi komin yawansa kaɗan ne, Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Don haka yana ƙara gaba yana ƙara fahimtar wasu abubuwan da da ya jahilce su. Don haka yana ƙara gaba yana ƙara gyara wani kuskuren da ya a baya. Sannan ɗan adam mai mantuwa ne, zai iya faɗar abu yau gobe ya manta ya faɗa, ko zai iya sani yau gobe ya manta abin da ya sani. Amma Ubangiji fa, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji baya mantawa. La yudillu rabbi wala yansa, baya da jahilci ko baya mantuwa. To saboda haka kaga ba za a taɓa samun tufka da walwala a cikin littafinsa ba. To kaga al-ikhtilaf anan ana nufin tufka da walwala, ana nufin a zo da wani abu kuma gaba a zo da kishiyarsa wanda zai warware wanda aka zo da shi da farko. To alqur'ani baya da wannan. Haka nan da Allah ke cewa innakum lafi qawlin mukhtalif yu'faku anhu man ufik. Allah subhanahu wataala yana magana akan kafirai, musamman kafiran Larabawa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da alqur'ani, yake karanta musu alqur'ani, suka rasa yadda za su fuskanci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ko su tabbatar da cewa ba annabin Allah bane, maƙaryaci ne. Saboda haka suka zauna suna ta tunanin irin sifofin da za su kira shi da shi, sifar da za su kira shi da ita. Idan yau suka ce mawaƙi ne, gobe sai su da su ce boka ne, jibi kuma sai su ce masa matsafi ne. Haka suke ta faɗar maganganu waɗanda suke cin karo da juna, su ce boka, su ce mawaƙi, su ce matsafi, su ce mai taɓin hankali. Maganar yau daban ta gobe daban. To shine Allah ya ce innakum lafi qawlin mukhtalif, kuna cikin maganganu masu sassaɓa wa juna, mawaƙi daban, boka daban, ballantana ko mai taɓin hankali, ballantana mai sihiri. Zaka kun kasa tsayawa akan magana ɗaya. To wani alama ce da cewa abin da kuke faɗa shaci faɗi kuke yi, molanka ne, ba kuna yi ne da hujja ba. Shi yasa yau in kun ce kaza, gobe kuma sai ku canza ku kira abu shi da suna kaza. Kaga kalmar mukhtalif anan tana nufin maganganu masu sassaɓa wa juna, masu kishiyantar juna. Yu'faku anhu man ufik, ana karkatar da mutumin da ya zaɓi karkata daga Alƙur'ani, daga imani da shi ko daga fahimtarsa. Haka nan a wani gurin Allah ce walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Sai dai sun saba, daga cikinsu akwai wanda ya imani, daga cikinsu akwai wanda ya kafirta. Kaga nan ikhtalafu sun saba, sai Allah ya faɗi saba wanda suka yi. Saba wanda suka yi shine cikinsu wasu sun yi imani, wasu sun kafirta. Kaga waɗannan maganganu ne ko kuma waɗannan matsaya ce mai kishantar juna, matsaya ta muminai da matsaya ta kafirai ba ɗaya take ba. Saboda haka a nan Ibn Taymiyya yana bayyana cewa sassaɓawa, kalmar ikhtilaf a Alƙur'ani tana nufin at-tadad wa ta'arud. Haka in ka ci gaba da kawo duka ayoyin da suka zo da maganar ikhtilaf, zaka ga ba suna nufin rashin daidaito ta wani ɓangare ba, suna nufin sabawa ta hannunka mai hannun riga. To shine malam yace wa qad bayyana subhanahu wa ta'ala anna sunnata la tatabaddalu wa la tatahawwalu fi ghairi mawdi'in. والسنة هي العادة التي تتضمن أن يفعل في الثاني مثل ما فعل بنظيره الأول. To anan Ibn Taymiya zai shiga maganar wato yadda Ubangiji subhanahu wataala aikinsa baya caccanzawa. Akwai abin da ake kira sunnar Allah. Sunnar Allah ɗin nan ba ta canzawa. Sunnar Allah iri biyu ce. As-sunanul ilahiyya iri biyu ne. Akwai as-sunanul ilahiyya al-kauniyya. As-sunanul ilahiyya al-kauniyya, sunnar Allah wacce take ta halitta, sunna ce, aikin Allah ne a halittarsa. Wanda as-sunna al-ilahiyya al-kauniyya tana nufin al-qanunul qahri, Wata doka ta Ubangiji ta tilas, mai tirsasawa, wacce ba ta buƙatar zaɓinka. Ba wani wanda yake iya fita daga ƙarƙashin wannan dokar, yaƙi ko ya so sai ya bi ta. Ba a shawara da kowa a kanta, ba wani wanda yake da ta cewa a kanta. Zuwanta da tafiyarta wannan duk daga Allah ne, tsarinta da zubinta wannan duk daga Allah ne, ba ka da ta cewa a kansa. Sannan dukkan wasu halittu suna ƙarƙashin wannan dokar, wannan sunnar kauniya ɗin. Babu mai fita daga ƙarƙashin wannan sunnar kauniya ɗin, sunnar da ta shafi halittar sama da ƙasa, da halittar abubuwan da ke kewaye da mu, da halittar mu mu kanmu. Wannan duk tana gudana ne bisa ga sunnar Allah al-ilahiyya al-kauniya. Yadda Allah ya halicci sama da yadda take a hakanta, da yadda Allah ya halicci ƙasa da yadda take a haka, da yadda Allah ya halicci abubuwan da suke kanta, bishiyoyi da ƙoramu da duwar watsu da sauran abubuwan da suke yawo a kanta, da yadda mu kuma aka halicce mu da zubin halittarmu da dirin halittarmu, wannan duka wata sunna ce ta Ubangiji da babu wanda yake da ta cewa a kanta. Ba ka da zaɓi, kowa da kowa dole ne ya miƙa wuya ga wannan sunnar ba tare da ya zaɓa ba. Allah ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjun al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al laylu sabiqu an nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Yadda Allah ya bayanin tafiyar rana ɗin nan da tafiyar wata a manzilolinsa da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi a ciki, ya ce kuma wannan ƙaddarawarsa ce, shi ya ƙaddara haka. Akwai wanda ya isa ya kawo canji akan wannan? Ba ka da iko, ba ka da iko. Haka za ka tashi ka ga rana ta fito ta inda Allah yake so fito da ita, ta faɗi ta inda take so ta faɗi, baka isa ba ka canza mata guri ko ka canza mata direction. Duk rigimarku ku gama rigingimunku a tsakaninku, amma ba za ku canza wannan aikin na Allah ba. Samuwar ɗan adam da halin ya samar da ɗan adam tun daga yadda Allah ya halicce shi, tun daga farkon halitta, daga tataccen yumɓu, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan wa khalaqna al-'alaqata mudghatan wa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. A yadda Allah subhanahu wataala ya zuba ɗan adam tun farko da ya fara halittarsa da tataccen yumɓu, sannan ya zo yake halittarsa daga ɗigon maniyyi wanda yake farawa daga wannan matakin ya koma tsoka, ya koma gudan jini, ya koma tsoka, sannan ya zama ƙwarangwal, sannan a rufe ƙwarangwal ɗin nan da nama da tsoka, sannan Allah ya samar da shi jariri, sannan ya fito ya zama gashi ya taso yana girma kaɗan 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 har ya tsaya da ƙafafuwansa, har a riƙa sai kayi. To wannan halittar gaba ɗaya da Allah yake, sunnar Allah ce kauniya, ilahiya kauniya. Ba wani wanda yake da zaɓin yaya ya kamata ya zo duniya, ba wanda ya ba da abin nan zaɓinsa cewa ga yadda nake so, ina so Allah ka yi ni mai kaza, ka yi ni ɗan da ƙurƙushi ya Allah, ina so ka yi ni mai faffaɗar fuska, ina so ka yi ni fari, ko ka yi ni baƙi, ko ka yi ni dogo, ko ka yi ni gajere. Ba wanda ya kawo wani zaɓi a nan. Yadda Allah ya yi ka haka haka ka ganka, da yadda girman ka ya taso, inda kana jariri haka zama babba. Ba wani wanda ya tsara wa kansa ya zai riƙa girma. To wani ita ce sunnar Allah kauniya, wanda ɗan adam ba shi da dakal a cikinta, ba shi da ta cewa a cikinta, kuma ba shi da ikon ya canza wani abu a ciki. Abinda kawai Allah subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam shine ya ba shi damar ya san wani abu akan wannan sunnar kauniyar, kuma ya faɗaɗa saninsa a kanta. Yana da dama ya san yaya tsiro yake fitowa, Me yake buƙata, irin takin da za a sa masa, irin yadda za a noma shi. Yana da dama ya ce ya binciko, ya je duniyar wata, ya gano kaza, ya gano kaza. Yana da dama duk ya yi amfani da waɗannan abubuwa ya buɗe tunaninsa, amma ba zai canza tsarinsu ba. Ubangiji subhanahu wataala ya hore masa adawat, abubuwan da zai amfani da su wajen ya ƙara faɗaɗa saninsa akan wannan sunnar kauniya. Shine abin da Allah ya ishara zuwa gare shi da faɗarsa: wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. As-sam'a wal absara wal af'ida, waɗannan su ne kafofi na samun ilimi, da gani da ji da tunani. Ta haka ne zaka iya faɗaɗa tunaninka akan waɗannan abubuwa da Allah yake gudanar da su bisa sunnar sakauniya. A nan kana iya gaggano wasu abubuwa da za su amfane ka. Ka gano ya za a samar da fitar lantarki, ka gano ya za a samar da agogo, ya za a samar da mota, ya za a samar da kaza, ya za a samar da kaza. Duk kana iya kai wannan, ka yi amfani da iliminka wajen wannan. Wannan kana da damar ka yi wannan. Saboda haka shi al'asul wajen sanin abin da sunnar Allah kauniya ta ƙunsa, kawai abin da yake buƙata shine nazari da tunani da bincike. Shi baya buƙatar imani, baya buƙatar nagarta, sallah, sala wa taqwa, duk baya buƙatar sa. Shi yasa da mumini da kafiri duk ɗaya suke a nan. Wanda yafi ƙwazo wajen tsayawa yayi nazari yayi bincike zai fi gano waɗannan sunnonin na Ubangiji. A nan ba za ka fi kowa sanin abin da sararin sana ta ƙunsa ba saboda ka fi kowa imani. A wanda ya fi kowa bincike, haka Ubangiji su kulin zuru ma za fi samawati wal ard wa ma tughni ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Ubangiji ta ku yi duba, ku yi duba, ku yi nazari a cikin sammai da ƙasa. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay. Me zai hana ba za su yi nazari ba a cikin mulkin Allah a sama da ƙasa? Ya buɗe ƙofar a yi nazari, bai ce kuma sai musulmi ba, ko sai mumini, ko sai mai taƙawa, ko sai waliyi. Kowa da kowa, da kafiri, mumini da mulhidi da kowa ma a nan a daidai ake. Adawat ɗin da Allah ya baka shi ya ba kowa. Saboda haka a nan wanda ya fi ƙoƙari ya fi dagewa shi zai fi sanin wannan ƙanun ɗin. Saboda haka hanyar sanin yaya za a sarrafa wannan sunnar kauniya ita abu ne na fitra, baya buƙatar imani. To ɗaya ɓangaren as-sunanullahi al-kauniyyati shar'iyya, as-sunanullahi shar'iyya, wacce take da alaƙa da yanayin tafiyar halin ɗan adam, to wannan ita ce, ita ma sunna ce ta Ubangiji, ita ma sunna ce sabita dawwamammiya. Sai dai akwai inda suka sha bamban da waccan sunna ta farko, wanda na ga wancan yana cewa lokaci yayi. Saboda haka za mu yi tsaya a nan. Ibnu Taymiyya ita ya ishara a kanta, anna sunnata la tatabaddal wa la tatahawwal fi ghairi mawdi', was sunnatu hiya al'adatu allati tatadammanu an yaf'ala fi ath-thani mithla ma fa'ala bi nadhirihi al-awwal. Wannan shine insha Allah karatunmu na gaba za mu yi sharhi akan wannan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.